Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Innata, innata, dan Allah ki haƙuri. Kar kuma ki je ke magarin kuka ki faɗi wani abu ya same ki in shiga tashin hankali. Eh? Kuma ni magana da waɗannan mutanen sun kira ni, sun ce naira miliyan 1 suke da buƙata a ba su kafin su sako yarinyar nan. Amma na yanke shawara inna, zan je police headquarters in kai ƙara. Su bi mana wannan abubuwan diddigin abin nan saboda su kama mutanen a dawo da yarinyar nan ba tare da an ba su naira miliyan 1 ba.
Haba Sule, me ka magana 'yan sanda cikin wannan harka? So kake su halaka 'yar mutane gaba ɗaya?
Ina ganin waya na sai ishe ki ko?
Yanzu wannan kayan ai sun yi yawa, ina za mu kai kaya haka?
Ke ina ruwanki?
Anti, wannan kayayyakin sun yi yawa. Kin gani kar a zo a samu matsala ba.
Ke ina ruwanki? Ɗaya ba miki ne, ki sa mana ungo. Ha?
Amma anti, kin sanar da shi cewa ba za ki ba mu wannan kayayyakin da yawa haka?
Zancen kike so. Ce miki ne ke ina ruwanki? Ke ba an baki ba ki zuba ki tafi mana.
Kar a samu matsala ne.
An daɗe ba samu matsala ba. Abinci sai ka ci wani abu.
Ni dai tsoro nake ji wallahi.
To wani tsoro kike ji me yasa kika zo kika tambaya?
Amma anti in ka tambaya ai kamar ɗaya wanda ba zai gane ba. Kin gani yanzu kin iya kallon kasuwa. Ina wuni yaya? Na gajiya.
Lafiya ƙalau, zi riƙa yaya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah, ya mutanen gida.
Ƙalau ƙalau yaya.
Kai. Alaikum salam. Haba sweetheart ni wallahi ka tsora. Ciki zan yi da gudu.
Ko?
Lafiya?
Kawai.
Ya mai jikin?
Wuƙa fa ta buga masa.
Kada ka ce ya mutu.
A'a, bai mutu ba. Kawai dai ya jigata. Dan likitan ya ce wuƙan da ya shiga jikinsa ya kai daga nan zuwa ƙarshen tsinin hannuna ɗin nan gaba ɗaya sai da ya shige jikinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga yadda mata kuka zama ko, sweetheart? Kin ga yanzu mata yadda kuka zama?
Me muka yi? Ban gane ba. Saboda Fara'un tana neman kashe mijinta, shikenan matan haka muka zama?
Ni abin da nake nufi, kin ga irin yadda mata suka zama na zamanin nan? Yadda daga abu ya faru ɗan musu kaɗan da miji ko ɗan ganin text kaɗan ko ka ji sauƙauƙa a nan ɗinka ko ka ji an watsa maka fetur ana ƙoƙarin kyatta ma a shana ko in kana saman bene ta hanka ɗauka ka mutu.
Kai.
Ba abin da suke aikata kwanan da ya wuce wannan.
Jam'u fa kai mana gaba ki ɗaya fa ka ce mata fa haka kuka zama yanzu kuna ka. Me haka? Ai ita kaɗai za ka kira ka ce a ita ta yi kaza. Ina son tambaye ka soyayya. Maza nawa suka kashe matansu? Eh? Nawa suka kashe matansu suka binne su babu wanda ya magana. Shari'a sai dai a gaban Ubangiji gobe.
Amma a cikin maza bai wuce ka cire ɗaya a cikin 10 ba.
To ita ma ita ɗaya ce ta yi, wa ka gani ta yi?
Ni fa ranki shi daɗe ba san musu nake so ba.
To.
Duk abin da kika faɗa na yarda da shi haka yake.
Anya daidai kake ko?
A'a dai lafiya na ƙalau, kawai dai ka yi biyayya. In za ka zauna da mutum ai kaga gwara ka so abin da yake so ka ƙi abin da yake ƙi ko?
To.
Eh, zan shiga ciki sweetheart.
To.
In Allah ya zan je in kwanta.
To, in shigo?
Eh, in shiga?
In shigo?
In shiga?
Ai, ka shiga mana. In zo in taya ka?
A ki duk yadda kika ga dama, in kika tashi kika zama at your convenience. Ni yanzu ba wani takura miki da zan yi.
A'a, na shigo? Ko kai baka bada izini ba?
Zaman ki a nan ki gama kallo, idan kika gama kallo lokacin da kika ga dama.
To.
Eh, ai yanzu ku sai da lallashi, gwamnati sai da lallashi.
A haka muka koma ko?
A ƙwarai da gaske.
To. Lafiya?
A'a, ciki zan shiga. Eh, ciki ba?
To me haka?
Zaman kake damu.
A'a. To. Oho. Ni ban taɓa ganin namiji matsoraci irin wanda. Sweetheart, akwai wanda ya shigo cikin gidan nan ne?
Na? Kamar ya wani ya shigo?
To na nema wuƙaƙen kicin ɗina gaba ki ɗaya ban gansu ba.
Wuƙa kuma?
I.
To ina suka shiga?
Tambaya na kake? Na ce maka na neme su ban ga ko ɗaya ba a ciki, complete babu.
To magana gaskiya dai, sweetheart, ni na kwashe wayannan wuƙaƙen. Ƙwarai da gaske, saboda tsotsayi mugun abu ne.
To kai kuma an ce maka ita haka kawai ta cike masa wuƙa? Ba saɓani suka samu ba?
Saɓani, ai saɓani zuwa yake. Yanzu haka yadda ke ɗin nan a tsaye, wani kalma ɗaya zaki faɗa na faɗa, shi kenan mu samu saɓani. Kankace wani abu da yin wuƙa us.
To.
Eh.
To Allah ya kawo maka sauƙi.
Amin.
Ni dai dan Allah da Annabi ka tashi ka je ka ɗauko min wuƙaƙe na, zan yi amfani da su. Ehe.
Wai to me yasa kika dage da maganar wuƙan nan ne yau lalle lalle sai an ciro wuƙa? Me yasa? Ba kina da greta ba, ki gretan kayan miyan ki ma. Lalle sai an yi amfani da wuƙa? Ni ban ga dalili da yasa, ban ga ma hikimar da yasa lalle in za a yi aure sai an haɗa mace da wuƙa an kata gida ba. Ya kamata a ce an wuce gurin nan. A riga markaɗe mana ana kawo aji sha firij a yayi.
To. Kai da Ubangiji Allah ya kyauta maka ya kawo maka sauƙi. Ni da dan Allah ka tashi ka je ka ɗauko min wuƙaƙe na. Tunda yanzu na ga namijina ya koma zabo ne.
Ni ne zabo?
Kai yanzu baka ma jin kunya, wannan magana ta tafi a kunnen abokananka, baka jin kunya?
Ta. To ai da abokan na da waɗanda ba abokan na ba ma yanzu duk faɗin garin nan babu wanda yake kwana idan sa biyu sai dai ido ɗaya. Yanzu? Ai kana bacci in kai wasa sai ka ji tsaf kamar yadda aka yi wa abokina.
To. To kaga dan Allah. Ka je ka ɗauko min wuƙaƙe na ka kamo. Tunda na ga abun naka babu gaskiya a ciki. Tunda an ce masu iya magana suka ce mara gaskiya ko a cikin ruwa yake zufa yake yi. Ka je ka ɗauko min wuƙata.
To me abin rashin gaskiya?
Ba gashi ba?
A'a, ni fa bana son ki riga hawa tempa. Me ya kawo maganar kuma rashin gaskiya? Yi haƙuri. Yanzu ki je abin.
To yanzu abin da za a je ka ɗauka kwakwasa min wuƙaƙe na ka kamo.
To shikenan zan kwaso.
Shikenan. To da me zan yanka albasa?
Albasa?
Eh.
Ki cire shi mana ɗan ɓaɓɓalla shi haka irin gundo-gundo a ciki ya fi amfani ma a cikin abinci.
Shi fa tsautsayi idan ya zo, wallahi ba wuƙaƙe kicin. Komai ban gaya maka sai fa ya iya afkawa.
Ai kaji.
Ni ka tashi ka ɗauko min wuƙaƙe na.
Ai kaji. To, na ji.
Ha, amma an ji kunya. Wai.
Dage kawai ki ta maganar wuƙa. Su daga an fara magana ba abin da zaki amfani da shi sai wuƙa.
Kai. Shi yasa na ga kwana biyu ka fara ramewa. To. Allah ya sauke. Ka ɗauko mu.
To.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Shi kenan matsala ta faru a gidan wani, sai ta yi ƙoƙarin canza zamantakewan gidan wani? Haka ake yi?
Ba fa maganar canza zamantakewar gidan ma ake ba.
To.
Ba abin da ya haɗa matsalar da ya faru a gidan Ibrahim da Safara'u da gidan nan. Kawai dai akwai abubuwan da ya kamata a ce yanzu mun yi ƙoƙari mun yi avoiding ɗinsa saboda kin ga wannan matsalar ci gaba da tafiya yake kamar yadda kika san wutar kara.
Kaga. To ban gane ba, me kake nufi gaya min?
Ina nufin yanzu sweetheart idan aka ce za mu yi wa kanmu tsari, Kin ga ai ba za mu shiga halin da Safara'u da Ibrahim suka shiga ba. Tunda kin ga soyayyar da Safara'u suka yi da Ibrahim, in dai haka zai faru, to ina nake da garantin ke da ba mu ja dogon soyayya kamar yadda muka ja da su, yadda suka ja bai faru. Safara'u har wajen aiki take bin Ibrahim saboda soyayya. Ni din na riga mata gori in ce namiji ne ke zuwa zance ko mace. Ta ce ai ita ta kasa haƙura ne tunda ya ƙi zo yayi fushi sai ta zo. Yau mun wayi gari Safara'u ta ɗauki wuƙa ta buga wa Ibrahim tun daga nan sai da ya kusa fitowa a baya. To ina gani ai ya kamata a ce mu zauna ni da ke yanzu mu yi wa kanmu tsari. At least tsarin da zai samu zauna lafiya, tsarin da zai sa ba za mu samu matsalar da Safara'u suka samu da Ibrahim. Kina ji na sweetheart? So ni shawarar da nake tunani, me zai hana ke babu wanki da wayana, ni ma haka babu abin da zai shafe ni da wayarki. Kin ga kowa ya riƙe sirrinsa, babu ruwan kowa da kowa. Kin ga muka yi haka? Wallahi na faɗa miki sai tattaɓa kunnen masu zo sun same mu lafiya ƙalau. Duk matsalar waya ne.
Kai, dakata. Ka fito fili ka gaya min ka ce min neman matan nan da kuke yi kai da Ibrahim ne kuna fita kuna yin zancen ku wajen 'yan matan ku. Kai kuma da kaga gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, kai kuma kake ƙoƙarin kake shafowa naka ruwan sanyi ko? Eh?
Yanzu me kawo maganan mata, me kawo maganan kin ga ke ma kin fara zargin.
Kaga. Zargi? Ai ba maganar zargi. Ni fa babu abin da zai hana ni taɓa wayarka. In waya na ce ga ta can, ga ta nan ka santa ba abin da baka sani a ciki ba. To me yasa kai kake ƙoƙarin kana avoiding baka so a dinga taɓa wayarka?
Ina me mutum zai yi wanda wani ɗaɗɗaura laya kuma da wannan safiyar?
Ai sai ka yi kuma. In ga wannan, a dama nake so ka ɗaura mishi. Ka karɓa mana. Gashi. A dama nake so ka sa mishi a damanka. Wannan a hagu, gashi, a hagu, a hagu za ka sa shi.
To wannan amfani me zai yi inna ta?
Wannan amfanin shi sai da na bar Zaria na taho kuma masu kwani. Na zo na karɓa da kuɗin kama a masu kwanin ba za a baka ba, ka manta yadda nake da sarkin wanzamai na masu kwani.
Na sani.
To shi ya bani da kuɗin kan kaje ba zai baka ba.
To inna ta ni ba ɗan tauri ba, ba ɗan wannan ba, me haɗa da maganin ƙarfi.
Wai kai duk labaran da ake a rediyo kai baka sauraron rediyo ne? Eh? Kana ji a labarai ana ta yaɗawa cewa wata ta soki mijinta.
Ban faɗa miki ba ashe inna. Ina wani aboki na ranar aure na da Lela wadda muka tafi tare da shi muka shigo muka gaishe ki tare, wani ɗan dogo?
Ok, wanda bai cika tsayi sosai bai kai ka tsayi ba, dan madaidaici, wani wankan tarwaɗa tarwaɗa.
Eh, ƙwarai. Ai shi ne matarsa ta buga masa wuƙa jiya. Wallahi, wallahi shi ne matarsa ta buga masa wuƙa.
Sule! Allahu akbar, abu ya fara dosowa, to ai daga shi yanzu sai kai.
A'a.
Ah, to ya zo gare mu kenan tunda ya zo ga kusa mukusance ka kusa da kusa. Eh?
Wannan matarsa daban ai ta daban.
To, mataka ba tana da labari ba? Ta ji ita ma ba sai ta kwaikwaya ba Sule? To idan ka sa wannan gurayen a hannunka dama da hagu, babu wani mahaluki da isan Allah yadda. Ba a yi shi ba mahalukin da zai zo ya tunkare ka kowaye. Ka ɗaura min shi a hannu, kar kai wasa da shi.
Inna baki ma sani ba. Ai jiya da abin nan ya faru, zuwa ne reza ban bari a gidan nan ba sai da na kwashe duk wani abu mai kaifi tankar kaf a gidan nan ne waje rod da su.
A hau, ka ji matsalar Sule. Har yanzu wata na ta ɗan fari tana nan tana bin ka da shashanci. Yo dan ka kwashe wuƙa na cikin gida sai me? Mata yanzu ba a jakarsu suke sa wuƙa ba. Suna nan da ƴan wuƙarsu mai shegen kaifi a cikin jakarsu. A shirye suke duk abin da suke so su yi za su yi lokacin da suke so su yi.
Ai inna ya sa yin amfani da wannan abin yanzu.
Shi ne nace ka sa ɗaya a dama.
Wannan kenan a dama a hagu.
Eh, wannan ɗayan kuma a hagu. Eh, kar kai wasa da shi Sule.
Ai ina maganan wasa.
To,
Ai wanka ne kaɗai zai raba ni da wannan abin yanzu.
na ji daɗi, na ji daɗi.
Tab!
Oh, wannan yaro Allah ka sauwaƙe mishi.
Ai
Allah ka kiyaye.
amin amin.
Amma dai yana nan ko?
Inna ai rai a hannun Allah.
To,
Ai haka aka kai shi ranga-ranga. Ina faɗa miki likitan ya ce wukar da ta tura mishi a ciki ya kai tsinin nan.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Duk ya shige cikin jikinsa. Ai sai du'a'i ni yanzu
Ai baka sani ba, in dai wannan na tare da kai ko a ina za a tare ka, in dai wannan abun na jikinka, in Allah da wuƙan ma ba za ta doso ka ba.
an gama. Ai wanka kaɗai zai raba ni da wannan.
Lankwayewa za ta yi. To alhamdulillah.
Eh, ai wanka kaɗai zai raba ni da wannan.
To na gode, Allah ya ma albarka.
Kai ƙoƙari ka sa, kar ka fasa Sule kaji.
Insha Allah. Insha Allah.
Ha, inna lillahi, wannan zamani kuma Allah. Allah, Allah, wannan zamani kuma Allah ka kare, wannan wace irin zuciya ce kuma Allah.
A ni yanzu ai tsoro dama ga ita wannan daga ka dan bata mata rai ta riga magani gani.
To, mata da aka san mu da imani da tausayi kuma a ce mace ke aikata haka.
Hello mijina?
Matar ce take magana.
A'a, ban gane ba, ina mai wayar? Da Allah ki basa wayarsa.
Baya nan.
Baya nan? Ni za ki gaya wa baya nan? Da Allah ki je ki basa wayarsa da Allah.
Ke kuma asuwa?
Ni kuma asuwa? Bai baki labari na ba, to matarsa ce, ke kuma ɗin wace ce?
A'a, Sadin ne sunan.
Sadiya ko? Ai baki da ma wani kwarjinin da zaki ga yin sunanki, dan liƙa masa ke akai.
Laila ko? Ko me masunanki? To bari ki jin gaya miki. Kar ki ƙara kiran wayan mijina daga yau. Kar ki ƙara kiran shi. Tunda ya rabu da ke ya ce baya son ki, dole ne? Kina bibiyan sa a baya? Dole ne ki kira shi?
Shewa dila kenan. Ai ban gama idda ba har yanzu a matsayin matarsa nake. Tab.
To wannan kuma ke kika sani. Ni ba ruwana da ko kina idda ko kin gama idda, ke da baki a gidansa. Kuma ni ce matar gidan yanzu. Don haka nace miki kar ki ƙara kiran mijina daga yau. In ba ma abun kunya ba, lalacewar rayuwa, me kika fita daga gidansa kuma zaki bi shi a baya? Ya ce baya son ki. Mutum ya ce baya son ki, dole ne?
To in gaya miki har yanzu ki duba ki gani kafata ɗaya na gidan nan. Ɗaya ce kaɗai na taho da ita gidanmu. Ɗayan ma gab nake da in jefo ta. Ga ni nan tahowa.
To ni da wallahi tallahi ina mugu monin ɗinki, kake ƙara kiran mijina daga yau.
Ke da wa yake waya ne da waya na?
Dan ba mutunci ne da ni ba wallahi.
Ke da Allah na tambaye ki da wa yake waya da waya na?
Ina ruwanka da wa nake waya? Ina ruwanka na ce?
Ki ɗauki waya na?
Na ɗauka.
To bani. Hello? Ah, Lela, ni ne Lela, ni ne, ya aka yi? Kin ga yanzu ba wannan magana ya kamata mu ba, ki yi haƙuri. Idan na tashi wuciya zan tsaya a gidanku mu yi magana. A'a kin ga da Allah ba wannan bai kamata ya zama abin hayaniya ba, ki yi haƙuri. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Bari in zan wuce zan tsaya sai in karɓi.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Kin ga hello, kin ga ki ji Laila. Kin ga wannan in muna son mu cimma burinmu, wannan yarinyar sai mun yi ƙoƙari na lallaɓa ta a hankali kafin mu cimma burinmu. Kin ga taɓa wannan yarinyar? Yadda kika san an tsikari inna haka take ji. Wallahi yanzu sai ta zo ta ɓata min rai ta ɓata mana shirin. Mu yi haƙuri mu daure. Na san yadda zan yi da wannan yarinya. Ke dai ki bari ki gani. Ai komai insha Allahu na ɗauko shi a inda nake son ajiye shi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki dan Allah. Eh, kar ki damu, kar ki damu. Kin ga dai abin da muke shirye-shiryen yi ko? Eh, eh to shikenan ba matsala. A zan shigo, zan shigo. Ina zaki tafi kuma ki?
Ina ruwanka?
Kamar ya ina ruwa na kawai kin ɗauki jaka kawai kin kaɗa kanki zaki fita. Ke baki san ni mijinki ne ya kamata ki faɗa min inda zaki ba.
Waye mijin? Au. Okay, ashe ina da miji ko? Oh. Ashe matarka ce ne. Eh?
Matata ce.
Ta ina?
Kin ga da Allah ni ba na san irin wannan. Ke dai ba za a iya wuni a gidan nan ba a samu matsala da ke ba. Wani irin abu ne. Kawai ki ɗauki jaka ki ce zaki fice ki tafi ina zaki?
Ta ina? Gidan inna zani. Tunda ka ce zaman inna nake ni ba zaman ka nake ba. Sai in je in samu inna in gaya mata inna ni fa zaman ki nake ba zaman ɗanki nake ba. Kuma ɗanki ga abin da yake min, kin ga? Ko in yi zaman ki ko kuma in yi zaman Suleiman. Sai ya zaɓi ɗaya.
Yanzu ya matsala ya shiga tsakanin mata da miji. Maimakon mu daidaita kanmu sai kin tafi wajen inna tukun ta daidaita mu.
Mu daidaita kanmu? Mu daidaita kanmu? Yanzu da muka gama hayaniya ai baka biyo ni ba mu yi magana.
Ai ba hayaniya.
Ci gaba kai kana ci min fuska a cikin gida, kuna magana ko kana hira kana shewa saboda kana magana da tsohuwar matarka.
Faɗa mata nake yi.
Ka faɗa mata me? Ina fa ji fa duk abin da kuke faɗa. Ina ji fa da kunne na, ƙarya za ka yi min Suleiman?
To yanzu Sadiya,
Ai tunda kana son ta ka je ka dada matarka.
yanzu
Ni kuma tunda zaman inna nake sai in je in gaya mata in ce to fa ni fa zaman ki nake yi.
kin ga Wannan fa ƙoƙari ki ƙirga haɗa da babata kuma ba daidai ba ne.
In dinga haɗa ka? To kai in ka san zan haɗa ka da babarka, dan me yasa zaka ci min ina zaman inna? Ai ba zaman aure nake a nan ba.
Ni kaina ba zaman inna nake a gidan nan ba. Menene a cikin na ciki na zaman inna? Ba daraja na ƙara miki ba?
Daraja?
Eh.
Kai yanzu haka san daraja ta? Ai ba ni da daraja a wajenka. Ban da daraja, in ina da daraja wa'insu matan ba za su kira ka ba.
To yanzu Sadiya, ba ɓata miki akai ba.
Ai duk abin da ya kamata ka yi ka tafi can waje ka yi shi. Me na ci min fuska a cikin gida?
Ki bar zuwa wajen inna, ki yi haƙuri.
Ba za a yi haƙurin ba. Ai wallahi sai na ji na gaya.
Kuma
Duk abubuwan da kake a cikin gidan da cin fuska da wulakanci da rashin mutunci da duk abin da kake masa na ji na gaya mata. Saboda ɗazu ma kusan duka na kake saboda kana so ka dake ni kan tsohuwar matarka. To ni ba mai duka na wallahi. Kuma sai na je na gaya mata. In kana son matarka ka dawo da ita. In baka son ta shikenan.
yanzu fatan ki kenan.
Ai wallahi in je gurin inna ko ni ko ita bari in gaya. Ce mun kai zaman inna kike ba zama na kike ba ni ka to bari in je in samu inna.
Kin ga dan misunderstanding muka samu, mu daidaita kanmu mana. In nan kika je ka ko ta kin sani ba cikin fushi za ta zo ta yi ta kaza, kuma dai in ta tashi tafiya za ta yi ta banni ni da ke ɗan still. Mu daidaita kanmu mana.
Tafiya ka ba. A dai ana kai tsaya ka ji.
Kin ga Sadiya, koma. Ki koma.
Ba zan koma ba. Ka tsaya ka ji. Suleiman, duk abubuwan da kake ka yi shi a waje. Me yasa za ka zo har cikin gida ka ci min fuska? Ai duk wata rayuwar da namiji yake yayi ta a waje mana. In ya zo gida ya daraja matar shi mana, matar shi ce fa ta sunna fa.
To yi haƙuri ki koma.
Eh? Wato in aka je aka yi duk abubuwan da ya kamata a yi shi aka zo gida masa an cewa matar gida fuska ko?
Yi haƙuri, yi haƙuri ki koma.
Waye? Ai ba ruwana da kai. Ba ruwanka da ni, bari in je in samu inna in ga mata karanta mata duk abin da ka faɗa da abin da kai da wanda ba kai ba duk sai na je na gaya mata. Saurari abin da zai faru.
Ai, Allah kana ganin halin da nake ciki.
Yalla bai.
Bala?
Na'am, yalla bai. Na ce kwa lafiya?
Me ya faru?
Matar gidan nan na ga ta fita a baja'atan. Ina bakin ƙofa ta fice ni ko tsayawa ba ta yi na buɗe mata ƙofa ba ji kake garam.
To, ita wai fushi ta yi ta tafi gidan inna.
Fushi kuma.
Hmm? Fushi ta yi.
Yallaɓai, ni fa yallaɓai ina ganin kamata ya ka miƙe tsaye. Irin wannan matan masu kama da karas, billahi lazi in baka dage ba ka ci ubanta ba zama lafiya za a yi ba. Irin wannan fa ba a raga musu, in kai musu sako-sako sai su yi maka sakiyar da ba ruwa. Ya za a ce waccan ta zo ta shuka abin tsiya ta tafi, wannan ma kuma.
Bala. Ka da Allah Bala, ya isa haka. Ya isa. Kada ka ƙara ɗauko munanan kalamai ka riga jifan mata na da shi. Kaga abin da kake cewa da bakinka? Kamar karas, mata ta kake kira kamar karas? Wannan wani irin wulaƙanci ne. To kaga, daga yau sai yau kada ka ƙara, ka ji na faɗa maka, kada ka ƙara shiga matsalar iyalina. Ka tsaya a iya matsayinka na mai gadi. Idan ka ƙara shiga falo na ka ƙara zuwa min da wani maganan matata kaza matata kaza, wallahi Bala zan kore ka. Wannan ai wulaƙanci ne. Ya za a yi mata na in ba za ka yadda za ka girmama naka za ka girmama su. Kawai ka zo ƙerere ka tsaya min a falo ka riga min maganan matata a gulmarta ka kawo ko zuwa kai ka kaskantar da ita saboda in ji daɗi. Kada ka ƙara. This is the last warning. Allah fita.
Kuma abin kirki bai karɓi kare ba.
Na ce ka fita.
Tam. To, ni ma yi dukan za ka yi wallahi.
Wannan Bala ko in dai ban yi a hankali ba wannan mutumin, to wata rana zuwa zan yi tsince tsaf a ɗakin matata ma.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sule, watan wannan yarinyar mayya ba za ta rabu da kai ba ko? Watan mai ta so take sai ta lashe ma kurwa. To tun da aka haife ka a duniya ake baka rubutu na maganin mayu da sharin magunguna na mayu ake shafe ka. To ba ita ba, kowane mayu ma bai sai ta kare ka balle ita karamar banza karamar iska. Haka kawai ta rinka bugo maka waya ba gaira ba dalili a cikin gidanka. Bata san kayan aure ba ne kana da mata. Eh?
Me naka na ɗauka kuma dan ta ɗauka bata sani ba ta ɗauka ta ansa shine za ta zazzage ta, kuma dan ta ga maka ka goyi bayanta ka ci wannan mutunci Sule, ka ci mata mutunci a saboda wata.
Inna, ni fa wannan yarinya kira na akai a waya, kuma Laila ta kira wani uzuri take so ta ban akan ta manta abinta a gidan nan akai mata. Yarinyar nan daga ɗaukar wayan nan na zo na same ta nace me isa ta ɗaukar mun waya har suke hayaniya. Hayaniyan ma na ji na fito daga ɗaki. Me yasa kika ɗaukar mun waya? Kawai sai ta hau zage-zage, fasiki ne kai, ɗan iska ne, dama ka saba iskanci, ka saba waye kaza, ka zo me yasa za ta ci min mutunci? Kawai saboda tana tunanin idan ta je ta same ki ta faɗa miki ƙarya da gaskiya ki zo ki min faɗa. Shi yasa take min irin wannan abu.
To dakata Sule, wannan yarinya iska yarinya ba abin da ba za ta iya yi ba, duk abin da ka lissafo za ta iya saka a ciki. Saboda ban ga alamar mutunci ba, me ba ta yi a gabana, me ba za ta iya ba, yarinya mara kunya mara mutunci da bata san darajar mutane ba. Eh, so take sai ta raba ka da wannan yarinyar. Eh, Sule ai ba daidai ba ne, ka fita hanyar yarinyar nan na gaya maka, kan ƙara ji.
Inna, ce mun yayi, ni wallahi tallahi ba zaman sa nake ba, zaman ki nake yi. Ya dinga ci min mutunci, kin san me yayi mun? Ga miki zafafan mari guda uku ya mun a fuska.
Yanzu ke saboda Allah ni na mare ki, saboda Allah na mare ki.
Kai din ka dubi Allah baka mare ni ba, baka zagen ba.
Sule, Sule so kake ka ci min mutunci? Eh, ka nuna wa iyayenta ba ni da daraja, ban isa da kai ba kenan? Ashe ban isa da ɗana ba, na je na ɗauko ƴarsu na baka ka aura kake ci mata mutunci, watan ban isa da kai ba Sule. Kana so ka wulaƙanta ni a mai da ni tsohuwar banza kenan? Ban isa da ɗana ba. Har da mari Sule, ka san darajar mari kuwa a aure? Me kai ka aika aika irin wannan? Me kai ka mari? Eh, kada baka tashi ka gani a gidanku ana ba, wa ka taba ganin an yi? Ka tunda muke da tsohon ka ka taba ganin mun yi sa'insa a gaban ka? Tunda kake yaushe ka ga wannan abin? Yaushe ka tashi da tarbiyya?
Na ce masa tunda zaman inda nake da tsohuwar matarsa ne.
Har kada Allah ki daina wannan fatan. Me za a yi da ita wannan? Kan ƙara jin kai wannan magana, wane ne sunanta ma? Lela take ko? Wallahi Sule kan ƙara jin kai magana ta. Muna ka ina ita.
Ni fa inna babu abin da na yi wa yarinyar nan. Zuwa ta tarar da ana kira na a waya, ta hau ta ɗauki waya na suka hau hayaniya da Lela. Kuma ko da na zo Lela ba kira na ta don ta faɗa min wani magana ba. Kira na ta faɗa min ta manta wani abin ta a gidan nan in kai mata, na ce zan kai mata gidanta da ta zo su yi hayaniya a gidan nan.
To tsaya ka ji, babu wani abu nata a nan gidan, idan akwai shi yanzu ba zan tafi ba sai mun duba lungu da sako akwai wani kayan tsiya ta fitar mata da shi, saboda in dai da shi ta suke bibiya daga ita iyayenta marasa mutunci. Ba ɗa gare ku ba, ba ɗa ba jika, ba wani abin da ta ajiye a nan gidan balle ta ce tana bibiya. Kan ƙara ji barin gaya maka. Tashi ka tafi mun sallame ka, kan ƙara ji an kawo min magana na wannan yarinya.
Na ni dai ga yarinyar nan. In ki ja mata kunti don taɓa min waya. Ta daina taɓa min waya, babu ita babu waya, ni ba na taɓa mata waya, kar ta taɓa min na waya ni.
Sule, in kana son kwanciyar hankali na da zaman lafiya shine ka kyautata wannan yarinya. Idan ko ba ka son zaman lafiya da kwanciyar hankali na, to ka ci gaba da ɓata mata, ka ji ko? Kuma abin da nake so da kai a ƙarshe ka ba Halimatu Sadiya haƙuri. Ka ba ta haƙuri.
Na ni fa ba laifin da na yi mata. Da ni mata laifi ne zan ba ta haƙuri, amma Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri.
To abin da nake so da kai, mun sallame ka, ka tashi ka fita, kan ƙara jin wata magana irin, kan ƙara jin magana wannan yarinyar. Ya ma sunanta, kan ƙara jin maganarta. Lela take ko kowa ce, kan ƙara jin maganarta. Ka ƙara kamun ƙararta a kanka.
Kawai yarinya saboda kin san kika je kika samu baba ta kika yi ƙorafi. Ƙarya da gaskiya yarinyar nan sai ta.
Kin ji shi ko? Kin ji shi ko umma?
Shiru shiru. Ke kuma abin da nake so in gaya miki, kin ga dai abin da na yi mishi ko? To kan ƙara jin kin taɓa mishi waya. Dan aure da yawa ya mutu sai akan waya namiji. Babu ruwan ki da maganar waya ta miji. Kin ji ko? Akan wayan nan an mutu. Akan wayan nan auren tsohuwar mace ya mutu. Akan wayan nan auren yarinyar mace ya mutu. To ba ke ba wayan mijinki. Shi ma zan gaya mishi babu shi babu wayarki. Shi ke kawo zargi da rashin zaman lafiya a waya. Wannan waya da ke gani shedaniyar waya ce ta haddasa fitina kala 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 kala. Halimatu Sadiya, babu ke babu wayar mijinki. Shi ma babu shi babu wayarki. Ku kiyaye wayar juna. Kin ji ko?
Ni na ɗauka mai kake kiran waya saboda ka kira ya kaso 10 shi yasa na ɗauka.
To ko waye ma ya kira ba ni ba, ko waye babu ruwanki. Tashi ki shiga ciki, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kyauta.
Bari ya kawo.
Allah ya ba ku zama lafiya. Allah ya ba ku zama lafiya. A'a.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.